Idan za a iya tunawa, kotun bisa jagorancin mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu ta sanya wannan rana ce domin karanta hukunci dangane da karar da gwamnatin jihar Kano ta shigar. Tana roƙon kotun ta fassara mata shin ko majalisar dokokin jihar Kano na da ikon yin doka, ta kuma sanar da ita ko gwamnan Kano na da ikon sanya hannu akan dokar da majalisar dokokin jihar Kano ta yi. A zaman kotun na wannan rana dai, mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu ta karanta hukunci tana bayyana cewa aikin da majalisar dokokin jihar Kano ta yi na yin sabuwar dokar masarautu a nan jihar Kano ta shekara ta 2024 ta hanyar yi mata karatu na farko da na biyu da kuma na uku da kuma kammala ta, sun yi ne bisa tanadin sashe na 4 ƙaramin kashi na 1 da na 2 a ba da kuma sashe na 100 ƙaramin kashi na 1 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan da aka gyara a shekara ta 1999. Haka kuma mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu ta tabbatar da cewa sanyawa dokar hannu da gwamnan jihar Kano ya yi bayan majalisar dokokin ta jihar Kano ta kammala ta, aikin yayi ne a kan ka'ida bisa tanadin sashe na 5 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan, inda kotun ta tabbatar da ingancin dokar. Har ila yau, mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu ta bayyana cewa kin yi wa sabuwar dokar masarautun biyayya da wanda aka yi ƙara na shida zuwa na tara suka yi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da darakta DSS da kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense da shugaban soja, da ma haƙin bin umarnin gwamnan jihar Kano da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yi, ya saɓawa dokokin da suka kafa hukumominsu da ma kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu ta bayyana cewa dawowa da waɗanda aka yi ƙara na farko, Alhaji Aminu Ado Bayero, nan jihar Kano bayan tuɓe shi daga mukaminsa na sarkin Kano, da wanda aka yi ƙara na shida zuwa na tara suka yi a matsayin yunkurin tayar da zaune tsaye a nan jihar Kano. Har ila yau, kotun ta umarci tsofaffin sarakunan biyar su dawo da duk wasu kayayyakin da suke mallakin masarauta ne, masu motsi ko marasa motsi, su kuma daina ayyana kansu a matsayin sarakunan jihar Kano. Bayan kammala hukuncin ne kuma lauyan sarkin Gaya da Rano da kuma Ƙaraye, Barista Hassan Tanko Kyaure, ya bayyana cewa tuni suka roƙi kotun ta ba su kwafin shari'ar domin su ɗaukaka ƙara.
A dokokin nan na zama da suke yi house shine sashi na wannan doka, oda ta 7, ba a bita yadda ya kamata ba.
Shi ma lauyan gwamnatin jihar Kano cikin shari'ar, Barista Ibrahim Isa Wangida, ya yi mana ƙarin haske dangane da yadda suka samu wannan hukunci.
Dama mun sanarwa da jama'a ai da cewar gidan da yake zaune gida ne na masarauta, gida ne na jihar Kano. Kamar bisa ga wannan hukunci na yanzu, a yau ɗin nan ya kamata 'yan sanda su cire shi daga gidan da yake, domin ba gidansa ba ne, gidan masarauta ne, kuma shi ba sarki ba ne.
Abubakar Abdulkadir Uran ɗauke da rahoton.